Gwamnatin Tinubu ta ba da hutun babbar sallah a Najeriya. Wike ya ce shi ne ya mayar da PDP babbar jam'iyyar siyasa a Najeriya. NIMET ta yi hasashen za a tafka mamakon ruwan sama na kwana 3 a wasu jihohin Najeriya. Ga cikakkun labaran tare da ni Hanasu MD Ibrahim. Gwamnatin Najeriya ta sanar da ware ranakun Juma'a 6 da Litinin 9 ga watan Yuni a matsayin ranakun hutu don bukukuwan babbar sallah a ƙasar. Ministan harkokin cikin gida Olubunmi Tunji-Ojo ne ya sanar da hakan a cikin wata sanarwa da babban sakataren ma'aikatar Magdalene Ajani ya fitar. Ministan ya taya musulmi murnar sallah da kira gare su ko da yaushe su zamo na ƙwarai don kyautata gobensu. Nyesom Wike, ministan babban birnin tarayya Abuja, ya ce ya taka muhimmiyar rawa wajen tabbatar da jam'iyyar PDP tare da ƙarfafa ta har ta zama babbar jam'iyya a matakin ƙasar ta Najeriya. Yayin da yake martani ga sukar da Bode George, ɗaya daga cikin mambobin kwamitin amintattu na jam'iyyar ya yi kan rufe babbar sakatariyar jam'iyyar ta ƙasa. Ministan ya shawarci Bode George da ya zauna a gidansa ya ci gaba da karanta jaridu idan ba shi da wani abin yi, kamar yadda jaridar Punch ta ruwaito. Shugaban rukunin kamfanoni na Dangote, Aliko Dangote, ya bayyana cewa 'yan Najeriya na biyan kashi 55 ne kawai cikin 100 na abin da wasu a ƙasashen maƙwabta ke biya na man fetur. A cikin wani saƙon imel da ya aike wa gidan talabijin na Channels a ranar Lahadi da ta gabata, ta nuna cewa Dangote ya bayyana hakan ne a yayin ziyarar da shugaban hukumar raya tattalin arzikin ƙasashen yammacin Afirka, Dr. Umar Toure, da tawagarsa suka kai a matatarsa da ke tace ganga 650,000 a kowace rana. Ya jaddada cewa ana samun raguwar farashin sakamakon tace man fetur a cikin gida, wanda ke ci gaba da inganta ƙarfin man fetur tare da inganta tsaro da kuma rage dogaro da shigowa da kayayyaki daga ƙasashen waje. Gwamnatin tarayya ta gargaɗi dillalin motoci a Abuja, wanda aka fi sani da Al'amin Sarkin Mota, kan yi wa ma'aikatan gwamnati ba'a a cikin bidiyon talla da yake yi. Hukumar wayar da kan jama'a ta ƙasa NOA ce ta yi wannan gargaɗi a cikin wata wasiƙa mai ɗauke da sa hannun babban daraktan ta Lanre Issa-Onilu a ranar Litinin, kamar yadda jaridar Punch ta ruwaito. Sarkin Mota ya yi ƙaurin suna wajen bayyana cewa motocin da yake talla sun fi ƙarfin ma'aikaci ya siya saboda tsadarsu. Hukumar Hasashen Yanayi ta Najeriya NIMET ta yi hasashen cewa za a tafka ruwan sama da tsawa a wasu sassan ƙasar daga ranar Litinin zuwa Laraba. Wani bayani da NIMET ta fitar a ranar Lahadi a Abuja ta yi hasashen za a yi ruwan sama a wasu sassan jihohin Taraba, Kaduna, Gombe, Bauchi, Kebbi, Sokoto, Katsina, Jigawa da Kano a yankin Arewa. A cewar hukumar, za a iya samun tsawa da ruwan sama a wasu sassan jihohin Filato, babban birnin tarayya Abuja, Nasarawa, Kwara, Niger, Kogi da jihohin Benue. Ƙarshen labaran kenan, amma kafin mu ban kwana ga bitar muhimman kanun su. Gwamnatin Tinubu ta ba da hutun babbar sallah a Najeriya. Wike ya ce shi ne ya mayar da jam'iyyar PDP babbar jam'iyyar siyasa a Najeriya. NIMET ta yi hasashen za a tafka mamakon ruwan sama na kwana 3 ga wasu jihohin Najeriya. A madadin ɗaukacin ma'aikatan DW Hausa da suka taimaka wurin kammaluwar shirin, ni Hanasu MD Ibrahim nake cewa mu kasance lafiya.